بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر الأهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. A zaman da ya gabata mun je da Imam Hussein suka yi ta tattaunawa tsakanin shi da Umar bin Sa'ad, da kuma yadda Umar bin Sa'ad ya rubuta wasiƙa zuwa ga mai gidan shi Ubaidullah bin Ziyad. Ya gaya mishi cewa Imam Hussein ya nemi a ƙyale shi ya tafi wani gurin, zai zauna a cikin gari ya saje da mutane, ya zama kamar kowa, ba ruwan shi da abin da ya shafi hukuma. Sannan mun ji yadda Ubaidullah bin Ziyad ya yaba da wannan wasiƙar da Umar bin Sa'ad ya rubuta ya turo mishi da ita. Wannan yaban da Ubaidullah bin Ziyad ya yi ma wannan wasiƙar cewa wannan nasiha ce daga mabiyi yake wa shugaban shi, ya ce kuma ya kyautata nasiha ya kuma tausaya wa al'umma, ya ce kuma madalla da wannan nasihar. Hakan da ya faɗa, ɗaya daga cikin waɗanda suke fada a zaune ya zumbure miƙe, ana ce mishi Shimr bin Zaljawshin. Ya ce mishi, yanzu za ka yarda da wani abin da Umar ya gaya maka? Za ka yarda ka ƙyale Hussein ya je ya zauna a cikin garuruwan da kake mulki don ya ce ba zai sa baki a cikin mulkinka ba? Ya ce in dai ka ƙyale shi ya je ya zauna ba tare da ya zo ya yi maka bai'a, ya yi mai Yazid bai'a ba, ya ce to ka sani abin da zai faru shine zaman da zai duk inda ya zauna mutane ya su dinka zuwa inda yake, za kuma su ta taruwa a gurin shi, zai yi tasiri a cikin al'umma wanda a ƙarshe zai yi ƙarfin da kai ba za ka iya fito na fito da shi ba, sannan Yazid ma ba zai iya fito na fito da shi ba. Idan ka ƙyale shi ya je wannan ƙarfin, to duk abin da ya biyo baya, duk abin da ya saba gwamnatin Banu Umayya, kada ka zargi kowa. Saboda haka yake cewa ni a shawarata kada ka yadda ka ƙyale shi ba tare da ya zo ya yi mubaya'a ya yadda ya shiga ƙarƙashin mulkinka da na Yazid ba. Ka tilasta shi ko dai ya yi mubaya'a ko kuma ka kashe shi. Amma in dai ka yadda ka bar shi ya tafi zai zauna a cikin mutane, to ƙarshen abin da zai faru shine wannan wanda na gaya maka. Wannan magana da Shimr ya faɗa Ubaidullah ta yi ma Ubaidullah tasiri. Kamar yadda muka sani, mai mulki duk abin da aka ce wani abin zai zama matsala wa mulkin shi baya ɗaukar shi da wasa. Saboda haka magana ta yi mishi Ta yi mishi tasiri. Ya ce mishi ka tilasta shi ya zo ya yi mubaya'a da shi da mutanen shi, ko kuma ka kashe shi. Saboda haka nan ma Ubaidullah bin Ziyad ya ce eh, lallai wannan shawarar taka ita ce shawara. Saboda haka sai ya watsi da abin da Umar bin Sa'ad ya tura mishi, ya ɗauki shawarar Shimr bin Zuljaushin. Saboda haka shi Ubaidullah bin Ziyad sai ya kira Shimr, ya kira Shimr, ya ɗauki wasiƙa ya danƙa mishi a hannun shi, a hannun Shimr. Sannan ya haɗa mishi wata rundunar shi ma, ya ce ka tafi da wannan rundunar da wannan wasiƙar a hannunka, ka je wurin Umar bin Sa'ad, ka gaya mishi, ka ce mishi, ka ba shi wannan wasiƙar, ka ce mishi ya tilasta ma Imam Hussein da mutanen shi akan cewa su yi mubaya'a su shigo cikin hukuncin Ubaidullah bin Ziyad. Idan Imam Hussein da mutanen shi suka yadda suka yi mubaya'a suka shiga cikin ƙarƙashin hukuncin Ubaidullah bin Ziyad, ya ce to ka kawo mun su salin alin, ka kai musu komai, ka kawo mun su salin alin. Idan suka ƙi su yi mubaya'a, ya ce to dukkan su ka kashe su. Wannan shine abin da ya rubuta a cikin wasiƙar. Sannan kuma ya ce shi ma Shimr ya gaya mishi. Sannan sai ya ce da Shimr, idan ka gaya mishi ka tsaya a Karbala tare da shi, ka lura da shi. Idan Umar bin Sa'ad ya yi abin da na faɗa mishi, to ya ce fas ma'alahu wa ati, kai mishi biyayya, kai ma ka zama ɗaya daga cikin mabiyan Umar bin Sa'ad a filin Karbala. Idan kuma Umar bin Sa'ad ya ƙi, bai yaƙi Imam Hussein ba, bai tilasta shi akan yi mubaya'a ba, to kai ka yaƙi Umar bin Sa'ad ɗin. Na ɗora ka ka zama kai ne shugaban wannan dukkan rundunar da na tura, ba Umar ba. Sannan ka yaƙi Imam Hussein ɗin, ka kashe shi, sannan ka saro kanshi ka kawo mu. Kuma dama Shimr ya ga wa Ubaidullah cewa na ji labarin cewa kullum da daddare Umar bin Sa'ad yana zuwa suna zama tare da Imam Hussein, su kwana suna tattaunawa. Saboda haka sai Ubaidullah ya tunanin cewa to ko Umar dama baya tare da shi ne ko yana tare da Hussein ne. Saboda haka ya tura ya ce idan Umar ya yadda abin da aka gaya mishi shikenan, in bai yadda ba to yanzu Shimr shine shugaban wannan rundunar, kuma ya yaƙi Umar ɗin, sannan ya kashe Imam Hussein ɗin. Sannan ya bashi wata wasiƙar, ya ce ita ma wannan ka bashi, ka ba Umar ɗin. A cikin wasiƙar ya rubuta yake ce mishi, ni ba na tura ka ne zuwa ga Hussein don ka ƙyale shi ba, ba kuma don ka je ka ta tattaunawa da shi ba, kuma ban tura ka zuwa gare shi don ka je ka ba shi lamuni ba ko kai sulhu da shi ba.
Ban kuma tura ka zuwa gare shi don ka nema mishi ceto a gurinmu ba. Idan Hussein ya yarda ya mubaya'a ya sallama, to ka kawo shi gurina. In ya ƙi, ka kashe shi. Sannan idan ka kashe shi da shi da mutanen shi, ya ce ka wulaƙanta gawawwakinsu, ka tattaka ƙirjin Hussein da dawaki da gadon bayan shi. Saboda me? Saboda ya ƙi ya yi ma shugabanni biyayya. A ƙarshen wasiƙa yake cewa idan ka bi wannan umarnin namu, ka yi aiki da abin da muka gaya maka, to za mu saka maka irin sakayyar da shugabanni suke yi ma wanda ya musu biyayya. Idan kuma ka ƙi kai aiki da wannan saƙon namu da muka turo maka, baka yi biyayya ba, baka aikata abin da muka ce ba, to daga wannan lokacin ka zama ba kai ne kwamandan rundunar mu ba, mun sauke ka. Sannan mun sanya Shimr ya zama shine shugaban wannan rundunar. Saboda haka mu mun baka umarninmu, wassalam. Wannan shine ƙarshen wasiƙar Umar bin Sa'ad zuwa ga ai ƙarshen wasiƙar Ubaidullah bin Ziyad zuwa ga Umar bin Sa'ad. A lokacin da Ubaidullah bin Ziyad ya tura Shimr da waɗannan wasiƙun, kafin Shimr ya tafi, ya roƙi Ubaidullah bin Ziyad kan cewa a cikin mutanen Imam Hussein akwai 'ya'yan 'yar uwarmu da sarki zai musu afuwa ya ba su lamuni. Mana yana roƙon Ubaidullah bin Ziyad akan yawa 'ya'yan 'yar uwarsu da suke cikin rundunar Imam Hussein afuwa, su a ƙyale su, wannan hukuncin kai ya shafe su. Saboda haka Ubaidullah bin Ziyad ya ce ba matsala, ya yadda. Ya ɗauki takarda ya rubuta masa aman, ya ba wa Shimr, ya ce tafi da ita. Saboda ko da ya je bai zama shine shugaban runduna ba, in ya ba wa Umar bin Sa'ad wasiƙa cewa gashi nan daga Ubaidullah ne, cewa waɗannan 'ya'yan 'yar uwanmu ne, su a ƙyale suka yi musu komai. Su wane ne 'ya'yan 'yan uwan Shimr? Su ne su Abbas. 'Ya'yan Saida Ummul Banin, matar Imam Ali. Saida Ummul Banin an ce suna dangantaka ta jini da su Shimr. Lokacin da Shimr ya isa can, ya kira su Abbas da shi da 'yan uwan shi, ya karanta musu cewa gashi wannan takarda ce ta aman, ta lamuni, ko an yafe muku, ku fito daga cikin wannan rundunar yanzu, Ubaidullah ba zai muku komai ba.
Saboda haka waɗannan matasan da suka je wannan saƙon cewa su fito daga cikin rundunar Imam Hussein, su suna cikin aminci. Kafin ya karanta wannan wasiƙar, bayan ya ba wa Umar bin Sa'ad wannan wasiƙar mai gidansu Ubaidullah bin Ziyad, Umar bin Sa'ad ya karanta ya ga abubuwan da aka ce, sai ya gane cewa wannan sharrin Shimr ne. Ya gane cewa Shimr shine ya canza wa Ubaidullah ra'ayi, ba dan shi ba maybe da Ubaidullah ya yi amfani da abin da Umar ya rubuta mishi. Saboda haka lokacin da Umar bin Sa'ad ya karanta wannan wasiƙun da Ubaidullah bin Sa'ad ya turo mishi ta hannun Shimr, sai ya kallaci Shimr. Ya kallaci Shimr ya ce mishi, me ka aikata? Har sai da ya zage shi ma ya tsine mishi. Sannan sai Umar bin Sa'ad ya ce mishi, na tabbata kai ne wanda ka sanya wa Ubaidullah bin Ziyad wannan ra'ayin, ka hana shi yadda da abin da na rubuta mishi. Ya ce mishi, absatta alaina amrana kunna narju an yuslih, ka ɓata mana shirinmu, mun kasance muna fatan ya zama Ubaidullah ya karɓi wannan sulhu. Ya ce yanzu da ka zo da wannan suka cewa a sa Husaini ya sallama da mubaya'a, ya ce mishi wallahi Husaini ba zai taɓa sallamawa ba. Ya ce mishi wallahi la yastaslimu, la yastaslimu wallahi Husainu, inna nafsa abihi la baina jambaihi. Ya ce Husaini ba zai sallama ba. Ya ce saboda ruhin mahaifin shi yana tsakankanin ƙirjin shi, ya nufin ruhin Imam Ali yana cikin ƙirjin Imam Hussein, saboda haka ba zai taɓa sallamawa ba. Shi dai Shimr bai damu da abin da Umar bin Sa'ad ya gaya mishi ba. Shimr ya kallace shi yake ce mishi, yanzu to ka gaya min me za ka yi? Za ka yi aiki da abin da Ubaidullah bin Ziyad ya umarce ka ko ba za ka yi ba? Idan ba za ka yi ba to ka gafara, yanzu ba kai ne komanda ba, ni kuma zan jagoranci wannan rundunar, zan yi duk abin da Ubaidullah bin Ziyad ya ci. To Umar bin Sa'ad ya san me ma'ana haka, ya san idan bai yi ba Shimr bin Zarjaushin ya zo ya yi wannan aikin, to yanzu Shimr shine gwamnan Rai, shi kuma Umar bin Sa'ad duk yadda zai ya zama gwamnan Rai shine abin da yake so. Saboda haka Umar ya ce da Shimr, la wallah wa ana atawalla dhalik. Ya ce wallahi ba zan baka wannan jagorancin ba, ni ne zan aikata wannan abin da Ubaidullah bin Ziyad ya nema. Saboda haka bayan wannan tattaunawar da ta gudana tsakanin Shimr da Umar bin Sa'ad, Sai Shimr ya zo ya karanta ma su Abbas wannan wasiƙar ta cewa su yanzu suna cikin lamuni, su fito daga rundunar Husaini, ba za a yi musu komai ba. Saboda me? Saboda su 'ya'yan Ummul Banin ne. Ita kuma Ummul Banin sun haɗa dangantaka da Shimr. Saboda haka su Abbas 'ya'yan Imam Ali, da Abbas da Ja'afar da Usman, waɗanda dukansu 'ya'yan Imam Ali ne ta ɓangaren Ummul Banin, wannan wasiƙar da shi mai karanta da su yake. Lokacin da su Abbas suka ji abin da Shimr ya ce, suka ce mishi: la'anaka la la'in kunta khaluna atu'minuna wa ibn rasulillahi la amana lahu. Suka ce mishi: Allah ya tsine maka kuma ya tsine wa lamunin da ka bamu. Za ka ba mu lamuni alhalin ɗan manzan Allah shi baya cikin aminci? Suka ce ba ma buƙatar lamuninka, lamunin Allah ta'ala shi muke so. Saboda haka ƙarshe Abbas da Ja'afar da Usman ba su karɓi wannan lamunin ba, sun yadda su kasance tare da Imam Hussein ko me ko zai faru a kansu. Insha Allah da yake lokaci ya ƙure mana, za mu dakata a nan, sai a zama na gaba za mu ɗora. Sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.